Shekara 10, 15, 20, wallahi idan ta ga dama in ya shigo za ta iya cewa, "Asabe, da Allah je ki ga baban ku can, to zuba masa kunu. Mama, ban ga kofi ba, ke duba mana can gurin wanke wanke ba ga wata moda can ba, mama ta karanta, to ɗauki min tun da dai ya shigo ko ita ce." Dan girman Allah, yanzu an girmama miji a nan gurin? Amma idan kina da abokiyar zama, aka auro miki misali daga Maiduguri, wai yan Maiduguri, Talatu sai kin miƙe tsaye. To in Allah ya so ya yarda, in a haka zaki ga mace wai ta yi wani kitso guda uku da amma ni da kaina ai nake kitsawa kaina, da na haka sai kawai in daura kaina. Dan Allah, haka namiji yake son ya ga mace? Za mu zo mu ji ya ake son ya namiji yake so ya ga mace. Saboda me? Saboda ki gyara da kanki. Ke ce za ki gyara da kanki, ba wata wadda za ta zo ta yi miki karambani. Yanzu in ina maganan nan da kaina nake. Dan haka idan kitsa nan da na ce mai kamar tudun kabari shine a kaina, kun ga ƙalubale na, in naje gida sai na ware. Idan kuma ke ce a kanki, to fa gaskiya ke ma ki ware. In ba haka ba za a tafi ba da ke ba. Ko kina so ko ba kya so, sai an sauke ki daga cikin wannan motar, ba za a yi wannan tafiyar da ke ba. Kuma wallahi wannan tafiyar ta dace a ce an yi da ke, ke ta ma dace a ce ke ce a gaba. Saboda me? Wacce za a tafi da ita mai tafi ki? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya ce wa maza, idan ka ga abin da ya burge ka a gurin wata mace, koma wa matarka, fa inna fiha ma fiha. Dan Allah, akwai abin da ya mana daɗi sama da wannan? Namiji ya ce duk abin da aka gano gurin wata 'yar kwalisa, ya ce a koma gurin ki, kina da shi. Ashe kenan idan ba a gani ba, ke ce kika wulaƙanta baiwar da Allah ya miki. In gashi ne akan ta, ke ma ya baki. Yawa ba matsala ba ne ba, gyaransa shine abin da ake so. Idan kwalli ta iya sakawa, ke ma je kiki ɗauki mashiyinki, ki gyara shi, ki fiƙe shi kamar da reza, ko ki fiƙe shi da shafina, duk abin da za ki fiƙe da shi ki fiƙe, ya koma tun da Allah ya kamar wato tsinken me, kamar tsinken sakace. Ki yi shi yadda in kin saka kwalli, baiwar Allah, za a gan shi kamar kin zana zaira, kamar irin an samu irin artist ɗin nan da suka iya rubutu sun yi zane, haka za ki zana shi. Kar ki zinka sa kwalli abu kamar kin sa da taɓarya, duk ya bazo ya zo kumatu, ta ina miji zai kalle ki? Yar hoda da ake yi, da yar dilka da ake yi, da ɗan gyara da ake yi, kin ce ke kin wuce. Tsakani da Allah, shekara 100 nawa kika yi a duniya? A cikin magabatan mu akwai wanda yana iya shekara 300. Mu kuma da muka zo, manzo sallallahu alaihi wasallam ce shekarun mu a amaru ummati ma baina 60 wa 70, 60 70 ne. Kuma ke yanzu a 30 kike ko 20 da kaza. Dan Allah, idan baki tsaya kika gyara rayuwarki ba, ba ke kika cuci kanki ba? Saboda haka fa inna fiha ma fiha zabararwa ne akan cewa duk abin da za ta yi kwalisa da shi ta ja hankalinsa, ke ma za ki iya. Idan kina da wasu braziers ɗinki da tun ya zuba miki na kayan lefe ko na toshi, dan Allah Hajiya Harira, ki tattara su ki bayar da su ko ki zubar da su ma kawai, lokacin su ya wuce. Ki je ki siyo sababbi ƙwaya uku ko iya abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore miki, waɗanda za su tsaya kamar zamani. Na san wata za ki ce wannan magana kuma me ya kata, wallahi da gaske nake yi. Baiwar Allah, kin gane ko? Ki saka rigar da bata raga miki ba, ke ma baki raga mata ba. Mun fahimta ko? Saboda me? Saboda za ki samu lada idan kika saka masa. Amma kin ce a yo ni wa zan yi wa a cuci? Wadda ta yi na barna ita ce ta yi a cuci. Idan matar aure ta yi, ta yi a cece shi, ko ba haka ba? In ita ta cuce shi, ke kuma sai ki cece shi, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, saboda Allah, bayan Allah. Sannan ai akwai abubuwan da ake ci ake sha, idan ba a yi wa kai cuta da tsumulmula ba, kika gyara da kanki dan abin da kike na sana'a. In an yi kunu na tsamiya, biyar Allah, dan siyo madarar sachet ɗin nan ₦100 ƙwaya ɗaya, ki zuba a yini, ki dan hada a cikin kuninki, ki sa da shi. Madara tana gyara jiki, haka ne ko ba haka ba ne? Tana gyara jikin an sha ta a ciki, kuma tana gyara jiki idan an mulka ta a jiki a wajen gyara, kamar kin dan hada da zuma ko zogale ko wani abu. Duk wannan dirkar da ake kashe kuɗi ana waye, in kina da kuɗin ki 200 wani abu makamancin haka, wallahi zan iya koya miki, zaki iya yi. Ɗan leman tsamin ki, baiwar Allah, ɗan carrot ɗinki, ɗan ɓawon leman ki, kina sawa kika zo kika goge jikinki, sai ki ce a haka abin yake, sai ka ce mafarki. Ni na san lokacin da muna yara, iyayenmu in za su haihu suna da irin tasa da kumbo da wani abu, sai kiga an sa leman tsami da tsamiya, an wanke tasoshin na nasu da kumbunansu, sai ya fes ɗaki ya yi kyau kamar amarya. Ki ga mace ta sauya leda, ta sauya labule, ta waye. Iyayenmu kenan ma irin na da, bare mu da gashi nan an fitar da abubuwa na ƙawa na duniya, ga su nan bila adadin. Duk mai ƙoƙari, mai zuciya, in Allah ya so ya za ta iya gwargwadon iko, ba da ƙarya ba. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizqu falyunfiq mimma atahu Allah. A rinka gyara bayan Allah.
Sai haƙori, kake ba haƙorinki wa ake gwana cin goro ce, baiwar Allah, ba goro kike ci ba. In kina cin jawa, wannan abin da ake sakawa a nama ya dafe miki haƙori, idan kina gyara haƙorinki ba zai ɗauki wannan abin ba. Lokacin da kika gama cin abinci, ki wanke haƙorinki, ki yi asuwaki, ki sa brush da toothpaste ɗin da kike amfani da shi, ka tabbatar yana sa hasken haƙora. Wallahi a rayuwa ba a ga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kyautatawa ya gyara sama da haƙoransa ba, domin har raɗaɗin ciwon mutuwa bai bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya manta da tsaftar haƙora ba. Abdurrahman ya shigo da aswaki, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin raɗaɗin da ba zai iya magana ba, amma ya ɗaga ido ya kalle shi. Nana Aisha mace mai khibra, mace wacce take wato da wayewa, ta gane abin da yake so, ta ce in karɓo maka, ya ce ta karɓo, ta wanke shi, ta sa haƙoranta, ta tattauna ya yi laushi, ta sa shi a haƙoran manzo sallallahu alaihi wasallam, ta bashi, sai ya goge ya asuwaki. Ta ce sai na ga yayi wani asuwakin da haƙoransa suka farin da ba su taɓa yi ba a rayuwarsa ta duniya. Bayan wannan ba wani aiki da ya ƙara yi, kawai sai ji ta yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, ya Allah haɗa ni da cikin da jama'a maɗaukakiya, ya Allah haɗa ni a cikin jama'a maɗaukakiya. Kenan ke kina da ranki da lafiyarki, dan Allah ki sakaci da haƙora su dafe ba an ga wallanki ba. Ƴan uwa, haka ne ko ba haka ba? To ko azumi ake ba a hana mu mu yi brush ba, malamai sun yi bayani, ba a hana ba. Saboda haka kake ɗauka azumi yana nufin ki wata ƙazanta da bakin ki zai rinka wari, mijinki ya tsane ki, ki ce oho dai, ai an ce la khalufu fa misha'imin atyabi inda Allah min rihil misk. Wallahi tallahi haka ne hadisi ya faɗa, warin bakin mai azumi ko bashin da yake yi ya fi ƙanshin almiski a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan dangane da lada ne bayin Allah, kuma ba za mu yi shakka ba, manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma haka ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi yana aswaki ko baya yi? To ke me yasa ba zaki ba? Ki sa abin da zaki saka na man goge haƙora, ki tsaftace haƙoranki, ki gyara su yanda ya kamata, ki yi numfashi mai daɗi, ki zo kusa da miji ba tare da ya tsane ki ko ya kore ki ba. Duk wacce zaki yi wa magana ba ta da kyamar cewa za ku iya tsaya ku yi magana, saboda ba za ta ji wani abu yana fitowa daga bakin ki ba. Asalin wato ma'ida uwar hanji da yanzu ba ta samun abubuwan da take samu a waɗannan awoyi, masu bincike suka ce shine take fitar da wani bashi daga cikinta, shine in ya fito wannan za a ji bakin mutum yana bashi bashi. Amma shi su haƙoran da harshe da ganda da labbanki ba a ce ki tsaftace su su rinka yin kamshi ba. Yan uwa, mun gane ko ba mu gane ba? Ke in baki da hali ko da kanin fari ne, ki wanke baki tas, ruwa shine ƙarshen turare, ki wanke tas, ki dan sa kanin fari ki dan goggoga bakin ki dai ya zama yana me, yana kamshi. In kika jika kanin fari ma kika dan kurba ba laifi ba ne, domin me? Domin ba ina nufin in kina azumi ba, yau a lokacin da ko bayan an sha ruwa ko kuma a lokacin sahur, domin yana amfani da rage warin da bakin mutum yake yi. To mu dawo kuma jiki. Yanzu wata baiwar Allah za ta ji cewa kai, Nana Aisha ta more, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam saukin hali gare shi, mu waɗannan mazajen namu wai waye ga tsandauri mai gidan mu, ai shi bai san wannan ba, bai samu ba ne ba. Ai komai wato koyawa ake yi, training ake yi. Saboda haka ke ma ki gyara da kanki, ki yanda zaki ki ja hankalinsa, matuƙar dai shi namiji ne, to shi kenan baiwar Allah an wuce gurin a karatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tada kai da cinyar Nana Aisha har mahaifinta ya zo, har in ta yi wani abin da zai mata faɗa ya riƙa mata faɗa cewa zaki bar jama'a akan wata sarƙar ki da ta faɗi, ki tsai da su su je wani nemo miki, duk mutane suna son tafiya, yana zungurinta. Amma tsabar soyayya irin ta gaskiya, yau ba soyayya da kawai za a rubuta a bango ba, wance fuwa ne, wane fuwance, shikenan, amma ayyuka babu. Duk matar da ba ta aiki ba ta hidima wa mijinta, soyayyarta da shi ba inda za ta je. Wallahi namiji wannan soyayyar ta baki a waje ne kafin a shigo. Idan kika shigo cikin gida sai kin zama fakuni lahu amatan ya kullaki abdan, sai kin mai da kanki ke tasa ce. To a nan ne zai ga cewa usaina fo habibi. An fahimta? Yawwa, kin yadda ko in kunun tsamiya yake so, to kin yadda zaki kunun tsamiya, kuma ba za ki rinka masa irin gamin gambiza ki kai markaɗe a haɗa da wake a haɗa da abin awara da waye, ki masa irin na daka, irin na iya ta daɗin. A nan an fi kamo tashan maza, saboda kin ga na farko dai zai daɗe bai lalace ba, na biyu ga laushi, na uku ga ƙanshi, na huɗu ba a haɗa miki da komai ba, ba a haɗa miki da kayan markaɗe ba. Yan uwa, kun gane sirrin?
In dai kika gano mijinki yana son kunu, to ki rinƙa yi masa kunu wanda ba za a rinka haɗa masa da abubuwan markaɗe ba. In Allah ya so ya da kin kama tasha daidai, ba za ki ji tana rawa ba. Kin fahimta? Ko kowa bai fahimta ba, insha Allah an ta'abu na ga ke kin fahimta. Mu je gaba? Masha Allah. To sai dan kane da wato nutsuwarki da zamanki a cikin gida. Nana Aisha ba ta wato barin wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so face sai tana masa. Mun ji ga babanta ma zai zo kanta yana mata faɗa, amma ba za ta yi motsi ba saboda abin da yake mata na faɗa ko yake zungurinta, dan kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka ya ta da kai da cinyoyinta. Ke kuma miji to sai dai ya ta da kai da filan kujera, saboda ke baki da lokacinsa. Amma kina da lokacin da kawa za ta zo ta zauna a awa hana hira. Kamata yake nuna wa kawa muhimmancin mijinki. In dai ita bata da aikin yi, za ta iya zuwa gidanki ta bata lokaci awa guda. To in Allah ya saya da in ta zo, ɗauko Sahihul Bukhari ki bata, ko ki ɗauko Umdatul Ahkami, kin gane, ko Alfiqhul Muyassir, ɗauko wani abu ki bata. In Allah ya saya da ki ce to habibi na nan, in habibi din kike ce masa, kin gane ai ba zan faɗi sunan da nake gaya mijina ba dan kada ki ɗauka, amma ke ma ki ƙaƙaro naki, ya zama ke kaɗai kike gaya masa wannan sunan. In kin faɗa ya san ke ce, kin gane ko? Ko da ma ki ce masa baban Anwar, Anwar ɗanki, to abban Anwar ko baban Anwar ko wani abu makamancin haka, ki rinka gaya masa, yana jin daɗi domin akwai girmamawa a ciki. Saboda haka sai kawai ki tafiya ki gurinsa, me yake so kin masa, me za a yi, kawai ki zo ki zauna. A na ba na ji baƙuwa ta zo, haba tafiya zan yi kuma sai in barka. Idan kana so a ko hankacif yake so a miƙo masa, zai face majina ko zai wani abu, ke za ki miƙa masa. Duk namijin da ya ga kin mai da kanki tasa ce, lokacinsa lokacinki ne, dan Allah zaki aji ko ba zaki ba? Amma ba haka muke ba. In ma za mu yi wai karin maganar Hausawa, wai sai a ce angon wata 7 da kwana 10. Da an yi wannan shi kenan, in an ɗan samu ciki shi kenan mace ta yi raja'u. To me zai hana miji ya rinka fita ko ya tsiri yawon dare tsakani da Allah? Ba za ki gan shi ba sai 13 saura kwata na dare, wani abu makamancin wannan. Ya kamata a ce kin san kanki, ya kamata a ce kin gyara abincinsa yadda yake so. Kar ki zo ɓangaren abinci, baiwar Allah, ki ce wai aike kun riga kun saba ku cin yaji gari, ai mu gidanmu ina in ba mu saka attaru ba. Idan mijin nan naki baya son attaru, to kai ki rinka saka masa. Kuma ko ba komai ma yaji in yayi yawa gaskiya yana cutarwa a jiki, ko mai lafiya ma, ballantana idan yana da wata matsala. Ko kuma ki ce ku kuna cika mai, sai kin cika mai. Akwai wani masani, wato shi har ya fi likita ma, wannan abin zan gaya muku wallahi real ne. Wani likita ne ya ɗauko wani masani ya zo ya kawo shi gidanmu. Ina gaya muku wannan wallahi an yi shi, yana raye shi wanda aka yi abin, mai gidan namu yana raye lokacin da ya rashin lafiya, na san kun sani. Misali zan baku kawai don ku ɗau sirrin, domin darasi ne ya bamu. Shi likitan da ya ɗauko masanin ya nuna wannan masanin shine a gaba da shi. Da muka kawo musu abinci, abincin nan ko likitan ya iya ci, ku duba fa ku ga likita fa da yake taka tsantsan da lafiya, amma ya iya ci, shi masanin bai ci ba, saboda masanin yana gaba da shi. Sai ya ce yake gaya mana, ya ce to hajiya, wannan abincin ku da kuke da lafiya idan kuna cin sa ba za ku kare da lafiya ba, bare kuma mai gidanku. Dama abin da ya kawo su gidanmu sun zo ne akan za a yi mana bayani a ilmance na hatta da abinci, tunda yanzu malam ba shi da lafiya ko ya rashin lafiya, to ga yanda ya kamata a riƙa masa. Sai a cikin abin da ya kare mu, kuma ni ban ne yi wa mata rowan wannan abin, sai yake gaya mana ko kana da lafiya baka cika abubuwa. Ashe Allah ya yi gaskiya da yana faɗa ibadur Rahman, ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Duk abin da zaki cika, ki cika gishiri ko magi ko yaji ko siga ko me kika cika, ƙarshe ba za a ƙare da lafiya ba. Da Allah 'yan uwa mun fahimta? Bai ci ba, bai ci ba. Shi likitan ya iya ci, amma shi masanin bai ci ba. Saboda me? Saboda shi ya fi shi sanin wato makaman lafiya. To na gaya muku wannan a matsayin sadaka. Saboda haka ko kuma sai ku kiyaye. Duk wacce take so ta kama tashan mijinta, ya zama da in ma tafiya i to yana marmarin ya dawo. In ke kika yi tafiya yana marmarin ki dawo. In aka ce za ki je wani guri hankalinsa ya tashi. Idan kuma tafiya kika yi da gida a gan shi kamar maraya. To baiwar Allah, ki kula da abincinsa, ki kula da abin shansa, ki kula da hutunsa, ki kula da bashi lokacinki. Ki haƙura da biki, ki haƙura da suna, ki haƙura da wani ziyarar wani wanda ba shi ba. Idan shi ya nemi ki zauna, ki kula masa wato da haƙoƙinsa. Na sani za ki ce a cikin haka akwai takurawa, akwai takurawa, amma idan aka saba, baiwar Allah, akwai aji.
Da zai auro 'yan mata nawa a bayanki, wallahi ba za su zubar da ke ba. Kin gane ma'anar su zubar da ke? Ke ki koma baya a riƙa ta ai dama haka maza suke, dubi yanda suka saba da ta sallah, amma yanzu dubi yanda Alhaji yake wa ta sallah, kaza kaza kaza. Ke sai kin fi su ma sanin sirrin abin da yake so. Yan uwa, muna ganewa? Da Allah, wannan tarbiya ce ko ba tarbiya ba ce? Sannan zaki bai wa 'ya'yanki, wato macen da take da tarbiya, take tattalin miji, take kula da shi, ba ta da buƙatar lokacin ma da za ta aurar da 'ya'yanta sai ta kashe kuɗi mai yawa wajen a kai su a yi musu training. Waye ai abin da yasa muke kashe kuɗi muke cewa a je a kai su sai an musu training, sai an musu wane ne, wallahi mu ne muke kwaɓa ta, mu muke barin kari tun ran tubani. In ya faɗa kin mayar masa, wai ke wai in dai an miki sai kin mayar. Wai ba a yi miki kankara sai kin yi na rodi. Haka kuka yi rayuwa da mijinki. Dan Allah, in zaki aure da yanki ba dole ki kai ta a yi mata training ba, a nuna mata karatun ki ba shine karatun zaman gidan aure ba, ma'ana fa kenan. Amma da a ce irin na gidan auren muke kwatanta, ba sai mun kashe kuɗi ba. In ma za a je a ƙara mata, sai dai a ƙara mata wani abu, amma biyayya ta santa. Domin duk wani abu da zai a cikin aure, biyayya ita ce a gaba. Biyayya, yi na yi, bari na bari, sannan tsafta, sannan amana da gaskiya, sannan kulawa da yin taka tsantsan. Mace hatta abin da zai iya sa mijinta ya fushi, idan yana da ɗabi'a fushi, ta yi haƙuri ta lallaɓa wannan. In ba mai son irin a rinka ɗaga murya ana surutu ba ne, to ko baki kika, idan Allah ki san inda za ki kai su, kuma ki saita musu magana su, ku ce mai gidan yana nan yana ɗan hutawa, ko kuma yana ɗan rikodin ko wani abu makamancin haka. Ki dai yi abin da dai zai zama cewa ba a rinka ɗaga masa murya ana kwarmato ba, domin shi gidansa ne, ba shi ne zai haƙura ya fita ya bar musu gidan ba, su ne ya kamata su haƙura su bar gidan. Ko ba haka ba ne ba, bayin Allah? Da Allah, haka ne ko ba haka ba ne ba? Kuma magabata na ƙwarai haka suka nuna mana. Nana Khadija, Allah ya yarda da ita, da manzon sallallahu alaihi wa sallam ya zo a yanayin ya haɗu da abin da bai taɓa haɗuwa da shi ba, gashi ya matsa shi, ya matsa shi, ya matsa shi. Jibrilu kenan. Kaga abin da baka taɓa gani ba ma ai firgici ne. Amma da aka zo ba ta yi masa wato kuwa ta ce me ya same ka, a ai kai ne ka kai kanka, ai fita kake yi, ai wane kaza, ba ta yi haka ba. Kawai ƙoƙari ta kai shi condition ɗin da zai mantar da shi wannan. Sai da ta fara zuwa ta je ta kai shi shimfiɗa, ta yi masa abin da ya kamata ta yi masa na tausa da wane ne da wane ne. To ke inda mijinki zai zo misali a tsakar rana, sai ki ce a ke kin yi baki, a ke baki da lokacinsa, a waye kaza, a ni yanzu tata nake yi, a wane ne wane ne. To ai shi yasa ma wata ma ba ma zai zo gidan ba. Ya shi ma sai ya je ya samu wani kulab ko ya samu wani guri inda nan ne za ta zama majalisa. Kuma in kun zauna ku rinka tsirku kuna ce ai majalisa kaza ita ce ta kashe auren mata. Ke matar, ke kika ba wa mijinki lasisin ya rinka zuwa wannan majalisar. Da zai samu abin da yake so a gidansa, wallahi yanda Allah ya gida sakan gida shine gurin nutsuwa. Mata kuma Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ku nutsu da su. Dan Allah in yana son nutsuwa ina zai taho? Malamai suka ce miji duk inda ya je, ya je ƙasar waje, ya je ina ne, yau a ce gashi ya dawo, yana airport hankalinsa bai gama kwanciya ba. Ya shiga jirgi hankalinsa bai gama kwanciya ba. Ya sauka an zo ana dan dudduba kayan su ɗin nan, hankalinsa bai gama kwanciya ba. Direbansa ya je ya ɗauko shi, suna kan hanya suna titi, hankalinsa bai gama kwanciya ba. Hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba sai ya saka kafa a cikin gidansa, ya ji sanyin inuwar gidansa. Ashe gida nan ne sakan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya mana arziki, ya ba mu mazauni. To ke kuma mata ke ce wato a bar kwanciyar hankalin tasa. In ya zo ya ganki a yanayi ba na firgici ba. Domin dama abin da aka ce mata mu kasance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace tana da wannan siffofin, to namiji ya gama samun jin daɗin duniya. Mafi alkhairin jin daɗin duniya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya mata. Duniya wani jin daɗi ne na wani lokaci, a baka notice. To mafi alkhairin jin daɗinta, wa khairu mata ya almar'atu salihah, mace ta gari. Na tabbata da ni da ke da ita da kowa zai so ya ji menene siffofin mace ta gari. To siffofin ga su ba masu yawa ba ne, da yatsun hannu zaki ƙirga su. Sai ce man iza nazarta ilaiha sarratka, matarka idan ka kalle ta ba za ta firgita ka ba. Wallahi matarka saboda iya kwalliya ko hijabi ta saka ba zai firgita ka ba, domin ta saka shi wankakke gogagge a lafiyance. Yan uwa mun gane, ba dan an ce mu mata mu saka hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna.
Zalika adna ay yurafna fala yuzaina wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan umarni ne na Allah. To ba dan an ce mu saka hijabi wai sai ki ɗauko wani hijabi, wani karmashashe, wani can gasar koko, a'a kunun tsamiya jiya ya zuba a jikinsa, a'a wannan ragowar manja, wai kin shiga kicin, wai ke ga uwar yan aiki, shikenan kuma wai ki taho, wai ki fito, wai ke kin saka hijabi. Babban malamin duniya Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce duk mata da ta sako hijabi ko take saka hijabi, irin wani hijabi da in ka gan shi a ma'anar abin da yake faɗe kamar an kwato daga bakin kura, a wani kadandane, a wani yamutsa, wai a ce mai tsoron Allah ce, to shi ma wannan wani abu ne na laifi. Ai tunda Allah madaukakin sarki yake, kamar yadda manzo ya faɗa, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, ya kamata a ce mata sun fito da tsari. Hijabin ki ya zo har ƙasa da kaurinsa, bai kama da na maza ba, bai kama da tufafin kafirai ba, ba turare kika sa masa ba, baki masa ado ba, bai ɗame ba, bai nuna sassan jikinki ba, amma kuma ba a wulakance ike kamar an kwato shi daga bakin kura ko an gama rassilin a kansa aka ɗauka aka baki ba. Da Allah ‘yan uwa kin fahimta? To idan hatta hijabin da zaki saka ba zai firgita mijinki ba, ina kuma gashi da zai iya ganin ki da kaya na gida? Ya kamata kowace ta duba ta ga wani irin ɗinki zan rinƙa yi, wani irin kaya zan saka. Wata ita kawai ita dai wai arhar ɗinki take bi, in ta tashi sai ta kai wa tela ɗinki, ko ta kai wa mace, ko ta kai wa namiji. Ya aka yi mata oho, wuya tana ta faɗa da shi, ya faɗo ta maida, ya faɗo ta maida, ba a san waye mai nasara a cikinsu ba. Riga in kin ganta kamar za su saka su su biyu, kuma ba hijabi ba ce ba, tsakani da Allah. Ko kuma in kwalliya aka yi mata, kwalliyar ta yi can ƙasa ba a gano ta, ta yi wani iri, ana so ta yi arewa maso kudu, ta tafi ta yi can yamma maso gabas. Ba haka ake yi ba. Ya kamata a ce kina da measurement ɗinki, rigarki da zaki iya ba da a yi miki ɗinki, kowane baiwa da Allah ya miki ya zauna a mazauninsa. Yan uwana mata ne nake magana tare da ku, kun gane abin da nake nufi? Yan uwa kun gane ko? Yawa, baiwar da Allah ya miki kuma yawa mijinki, dan Allah in yi kin saka ɗinki da ya saka kuɗi ya siyo, ya kuma bayar da kuɗin ɗinki, ko ke kika yi, to dan Allah ta bayyana ya gani domin ya yi wa Allah godiya. Yan uwa kuna ganewa? To wannan ne zai hana idan ya ga a waje ba za a ja hankalinsa ba. Amma matuƙar kina yin ɗinkin nan, baiwar Allah, tun da Allah ya kamar za ku saka ku huɗu, to gaskiya akwai matsala. Yawwa, ke ki ce aiki haka ku kuke yin ɗinkin ku. Ya kamata a ce ana ɗan tafiya da yanayi da kuma zamani, musamman idan mijin abin nan zai burge shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man iza nazarta ilaiha sarratka, in dai zai dube ta zai ganta da kyau, daga gashin kanta zuwa fuskarta zuwa rigar da ta saka zuwa takalmin da za ta sa zuwa irin yanayin tafiyarta. Ba fa burgewa ba ne ba baiwar Allah ki rinka faɗe kina cewa wai ke daga ɗaki zuwa soro wai taku bakwai kike masa, sai ka ce wata ifritin minal jinni. A'a, shine wanda ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Amma ke ba ifrita Allah ya yi ki ba, mace ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faja'at, Allah tabaraka ta'ala ke cewa faja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Ya kamata a ce tafiyar ki irin tafiyar mata ne, maganar ki ma irin maganar mata ne, ba a filin sojoji ba ne ba. Da Allah ƴan uwa mata kuna fahimta ta? Ko shekara 100 kika yi a gidan miji, wallahi da ke nake lakcan nan, ni na ma fi son in yi da ke saboda miji kike aure. Yawwa, kin kai 'ya'ya biyar ɗaki, kin kai bakwai, kin kai 10, ba zai hana ki sauya mijinki kwanukan abinci masu kyau ba, jog mai kyau, cokula masu kyau, plate masu kyau, yadda zai gani a cikin gidan sarki ko wani shugaba. Dan Allah ya gani a cikin gidansa. Ba arziki ba ne bayan Allah. Duk wanda Allah ya wa arziki yana so ya ga asar ɗin alamun wannan arzikin. In ƴaƴanki suka so, a mama ina son wannan kofi, ke zan siya miki. Me za ta yi da shi? Mijinta za ta kai wa. To ke ba miji gare ki ba, babanki ba miji ba ne ba. Yawwa, saboda haka za a siyo miki naki, a siyo mata nata, mijinta daban, mijinki daban. Amma kullum biyar Allah a ce abin ya rinka ganin sai abu yana wani karni, kwanuka sun yi kwatsa kwatsa, waye bai dace ba, bai dace ba. Ya kamata a ce daga cikin abin da zaki farin ciki, ki maraba da Ramadan ɗin nan, ki kuma nemi lada gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, har da dan sauye-sauye irin al'adar mu ɗin nan mata, shimfiɗa miji ake ko da duma sallah ya kamata ki rinka sauya mai gidanki, yaga kamar ya je umra ko ya je hajji. Amma da duma ta siɗe ta siɗe, wai ai ta bautar Allah ce. Khuzu zinatakum inda kulli masjid, haka Allah ya ce. Saboda haka ko da alkhairi za mu kai masallatai, kan mu rinka kai tabarmi da 'ya'yanmu suka gama yin kwaɗagwal da su ko da duma da suka muka gama morewa, mu kai mai kyau.
Ba za ki tashi ganin ƙalubale ba wallahi sai kin je coci. E, ba a ɗaukan abun gwanjo wani wulakantacce wanda aka gama cin moriyarsa a kai. Ya kamata ki gyara da kanki. To don haka ki fara da gidanki, ki fara da mai gidanki. Ke in kina da hali ma wata ran yi masa ɗinki. Wallahi ba wani abun abin nan ba ne ba, abun farin ciki ne, abun godewa ne. Allah subhanahu wata'ala in ya gode miki, to ke kan Allah ya dake da tsiraici har abada, saboda kin wa mai gidanki. Kuma wannan ba wai wata zuga bace dan kada ta ce ke ki ji ita da za ta faɗa, ta yi mu gani. Kin ji yo mazan nan kika yi masa riga, ai kin ce ya daina miki ɗinki. La, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Sakamakon kyautata bai zama ba face kyautata. Kuma in dan Allah kika yi, ko shi bai biya ba, Allah ya biya ki. Allah ya riga ya biya ki. In kika yi wa kanki, shi kika yi wa. In kika wa 'ya'yanki, shi kika yi wa. Kuma ke a cikin mata aji gare ki. Kyale wacce in ta zauna mai gida kaza kaza, ai ta zuba zance. Ko da yake 'yan zamani suna da wani abu, 'yan zamani ko mijinsu yana alkhairi wai su ba sa faɗe. Wai ashe wata idea ce, ni ma ban sani ba da yake ba ni ma ina cikin iya ta daɗin. Wata suna group, to group ɗin akwai matar wanta, sai ta gani wato mata wannan ta ce mijinta kaza na ta ce kaza, sai ta ga ita wannan matar wannan ta duk ta sassoki yayan nata. Sai ta koma ta private, sai ta ce wance dan Allah dama yaya haka yake miki? Kuma duk an san wallahi wannan nata mutumin kirki ne, bai da wannan ɗabi'un. Kun san me ta ce? Sai ta ce tab, mata suna ta cewa mazajen su ba su da kirki, ni hauka nake zan ce mijina mai kirki ne. Dan Allah an tubulki ƙyale shi a dan iskansa, kafa ki faɗa musu ina sane na faɗa haka. To kun ji ƙarya, kun ji ƙarya. Yanzu dan Allah haka ya dace? Bitirci bai yi ba a rayuwa. Ki shiru ko ki fita daga group ɗin. In dai group ɗin hadisi Ummu Zara'in ne, ke kuma ba kya so a san halin mijinki ko ba komai ma saboda kishi, to kawai ki fita daga ciki, shi yafi da ki masa sharri. Bai yi ba ki ce yayi. Yan uwa da Allah kun gane? Kun fahimci abin da nake nufi? To, man iza nazarta ilaiha sarratka wa in amartaha ata'atka. Idan ka mata magana, yau da a ce lalle kika saka, kin kira mai lalle ta zo ta miki lalle, sai ga miji ya zo sai ya ce yana kiranki, to ki cire wannan lallen ki tashi ki amsa kiransa. Me ya hujja? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan ɗayan ku ya kiran matarsa ta amsa kiransa ko da tana akan tandar waina ko tandar gurasa. Matan da suke waina ko matan da suke gurasa sun san ba a nesa da gurin, kana matsawa waina za ta ƙone ko gurasa za ta babbake. Amma saboda muhimmanci da darajar miji da matsayinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce domin shine jannataki wa naraki, shine aljannanki in kin bi shi, shine wutarki in kin saba masa. Ya kamata yar uwa ki gyara da kanki, ko ƙunshi ne a kafar ki ki cire shi. In Allah ya so ya yarda za a yi wani, kuma wanda za a yi da yardar Allah sai ya fi kyau, saboda mai albarkacin kin ba Allah a cikin bin mijinki. Yan uwa muna ganewa? Sai ya ce wa in gifta anha, idan kuma kafa ku baka nan yayi tafiya, to ba shikenan ta samu wato damar ta shiga gidan kura ta shiga na akuya ba. A'a, za ta ji tsoron Allah, ta kiyaye kanta, ta kiyaye dukiyarka. Akwai hadisi wanda a cikin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku kar ka tambayi dalilin halakar su. Yan uwa mun san meye dalili? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya amsa daga ciki hadda matar da miji ya isar mata komai, amma daga baya nan ya fita sai ta ɗauki waya chatin da maza. Wallahi sunan ki karya. Domin abubuwa na barna sun zo ta hanyar waya, ya kamata mu kiyaye, ke ki gyara. Allah maɗaukakin sarki ya miki shaida cewa wayar ki muminar waya ce. Allah ya ƙara miki daga cikin ni'imarsa. Allah ya taimaka miki ko kin tafi ƴaƴanki su zamo nagari saboda baki ci amanar miji ba. Domin wata ko bata fita ba sai ta yi barna ta waya. To ƴan uwa mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Wayewa shine bin Allah. Ba macen da za ta waye sama da wacce ta ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Ki kyautata tsakaninki da Allah, ki kyautata tsakaninki da miji, sannan kuma ki kyautata mu'amalarki da duk wanda Allah ya haɗa ku da shi. An mini ishara lokaci ya riga yayi, saboda haka ko bana so dole in tsaya. Ina mai roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abin da na faɗa ya zama mai amfani gare ni gare ku, ya zama sababin gyarawar mu. Kuma in za mu gyara mu kudirce a cikin zuciyarmu mun gyara don neman yardar Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala ku shine mafi alkhairin masu cika alkawari. Allah Tabaraka wa ta'ala zai wato kyautata mana, zai kuma sa mu gama lafiya, kuma Allah ya da mu koma mu haɗu da shi lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ka yafe kurakuran mu, Allah ka sa mafi alkhairin ranar mu ranar haɗuwa da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.